Gidana na ce maka barka da rana.
Sani kuma Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana. Ni Sani kuma Alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.
Barka da rana, barka da rana, barka da rana Alheri Kaduna. Ina gaji da rana da ke.
Barka da rana.
Ne kin gane gajiye nake.
Barka da rana.
Dan ban wuri ina zan faki.
To ai sai mu ce da kai barka da rana, zakakuran mawaƙin zauren Mai Gida Barka da Rana, Mukutar M Ahmad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu masu kallon mu da kuma sauraron mu, muna muku barka da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu na Mai Gida Barka da Rana. Shirin da ya saba zuwa ma mai kallo da kuma sauraro daga wannan kafa mai albarka ta DITV tare da rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari Rigasa. Shirin Mai Gida Barka da Rana shirin da ke tattaunawa kacokan kan al'amuran da suka shafi sha'anin zamantakewar gida, musamman kan irin hidima, ɗawainiya, nauyi da ke auyen magidanci a matsayinsa na uba a gida kuma jagoran gida. Wannan dalilin ya sa mukan kasance tare da magidanta a cikin wannan zaure domin tattauna wasiƙa mai kallo da sauraro wanda muka bayar wa masu kallon da sauraron mu dama su tura mana a kan lambar waya ta 08034891544, 08034891544, yayin da muke gabatar da wannan shiri kai tsaye a cikin wannan zaure namu na Mai Gida Barka da Rana. Kamar kuma bisa ga al'adar wannan shiri mukan kasance tare da bako, to a yau ma a cikin zauren muna tare da ɗaya daga cikin iyaye kuma shugaba a cikin al'umma, sannan ɗaya daga cikin dattawan ƙungiyar masu sauran shirin Mai Gida Barka da Rana, wato mai anguwa Sadiq Hamza, shugaban masu anguwanni na Kaduna kuma shugaban gwagwarmayar karɓo ma al'umma 'yancin su. Mai anguwa, muna maka barka da wannan lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, da fatan an yi so lafiya.
Alhamdulillah.
Kwana biyu hidiman ayyuka ce amma ba ji shi a cikin zaure ba.
Tabbas ba ƙwarai da gaske.
To da fatan an yi so lafiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Mai kallo da sauraro, wasiƙar da ke wato gaban mu a wannan rana ta fito daga wajen Salma Abdullahi da ke nan cikin garin Kaduna, inda mai wasiƙar ke cewa: Shirin Mai Gida Barka da Rana, jinjina da fatan alkhairi a gare ku da kuma ɗaukacin ma'aikatan ku na Alheri Rediyo. Sannan shirin Mai Gida Barka da Rana, muna son ku yi mana jan hankali da kira ga magidanta da sukan kankaɓe hannuwansu su dinga kiran kullum babu, su bar wa mata ɗawainiyar gida, musamman kan cimaka. Waɗansu lokutan ma abubuwan haushi da takaici shine za ka ga manyan hidimomin da ya kamata ce mahaifi ko baya sa hannu a ciki, za ka ga ya kau da kai hidindimin makarantar yara da sauran abubuwan da ba a rasa ba, wanda da yawa ire-iren wannan abubuwan na kawo nakasu ga karatun yara, sannan yana kuma sanya matan su shiga cikin yanayi mara daɗi, domin tunani da abubuwa kan tabaibaye zuciyar uwar gida, yayin da shi ko mai gidan kan ci gaba da sharholiyar shi, ko a jikinsa yaran su karatu ko kar su karatu, wannan ba matsalarsa ba ne. Muna fata za ku mana jan hankali ga irin wayannan magidanta kuma ku nasar da su, ku gwada musu irin manya-manyan haɗarori da illar da ke tattare da irin wannan ɗabi'a, da fatan za ku tashi lafiya. To mai wasiƙa, ga wasiƙa ke a cikin wannan zaure, kuma da ke da masu kallon mu da sauraron mu, muna fata kuna dab da akwatunan rediyon ku kuma za a ƙara sautin shi. Kuma idan ka ji wani abin da kake so ka bayar da naka gudunmawa a ciki, za ku iya tura mana saƙon rubutacce a kan lambar wayar mu ta 08034891544. Muna kuma tare da mai anguwa Sadiq Hamza. Mai anguwa, ka ji wannan wasiƙa, kuma idan aka kalli yanayi yawanci abubuwan da ke faruwa yanzu na babu babu nan, sai mutane suka ɗauki samfari daga salon babu su dinga aikata mako za a ce kuma kankamo a cikin gidajensu da iyalansu. Kullum suna gwada babu ne, amma alhali lamarin wato sai a gansu gefe guda suna wasu manyan hidindimu. Kilan mai sauraro zai dafa baki ce to sai aka babu ta samu wancan abubuwan. Wasu lokutan mai anguwa abin takaici zaka ga shine Hatta ga manyan hidindimun da ya shafi kilan aurar da 'ya'ya ko kuma waɗansu hidindimun da suke da matuƙar muhimmanci a cikin gida, sai ga magidanci ya da hannun shi baya, nuna cewa shi fa ba ma shi da yadda zai yi irin waɗannan abubuwa. Daga nan kawai zai ban uwar gida ne, ko ta yi ko kar ta yi, shi ba matsalar shi ba ne. Ban sani za ka karanta ma magidanta masu irin wannan tunani wajen ganin kilan su dawo da hankalinsu cikin jikinsu don su zama na ƙwarai, a daina kiran namiji buhun kaya.
To jama'a, assalamu alaikum. Wadda ta turo wannan maudu'i ta yi tunani, kuma tunani mai ƙarfin gaske, saboda shi dai baro duk kashe sai an tura shi. Amma fa kar a manta, shi namiji magidanci bangon gishiri ne, kowa jingine ka sai ya lasa.
Na.
A yayin da aka ce magidanci ya zama shine wanda ya Allah ya azuta shi da samun yin aure, kuma Allah ya ba shi iyali, wanda dama abin da ake so kenan. To idan da can shimfiɗa farko ya aka yi ta, shimfiɗa farko na ita ce yayin da ka je ka tura manyanka ka aje a nemo maka izinin neman magana da wance 'yar gidan wani.
Na.
To har in an yi wannan shimfiɗar, to ina so in tabbatar maka babu yadda za a yi ma wannan abin da wannan baiwa Allah ta rubuto ya kasance.
Na. Ya faru.
Eh, da ina nan ni kan na akan bakana, kuma duk wanda zai nemi shawara ta, ni ina cewa kar ka yadda ka ba da aure inda ba manya.
To ba man ke zuwa karɓan auren ba kenan ba?
Eh, akwai manya, akwai manya.
To.
Manya abokan arzika na waje.
Na.
Manya wanda suka isa da kai su ce ka yi ka yi, ka bari ka bari, su kwaba maka.
Za su ce a yi a yi a bari a bari.
Ita kanta iyalin naka, uwar gida kenan, ta san eh tana da iyaye a nan gidan.
Na'am. Wato irin iyayen yaran da iyayensu za su ce su yi su ƙi, su bari su ƙi bari, bai kamata a ce an danƙa ma waliyan auren su neman auren su ba kenan in har baya ji ko ko mahaifin shi ba ne.
Ai in dai wakili ne, to daga rana ya gama wakilci.
To.
Ƙwarai da gaske. Sa'a ai duk kai brother ba ta yanke bishiya.
Na'am.
Ba gidansu ɗaya ba, ba wani ginshiki nashi ba ne wanda in ya karkace shi ya karkace.
In ka san in ka san akwai ƴaƴan da iyayensu ma ba su ɗauke su a bakin wani abu.
To ai shi yasa wannan matsalar take faruwa.
To.
Ai ba yadda za a shi yasa aka ce a tsaya a duba, a tsaya a duba. Shi yasa zaka ga auren an gaba shi biyar.
Shi auren?
Ƙwarai da gaske.
To.
Ga gaba ta farko na faɗa maka, wanda za a turo manya su zo wurinka, mun zo neman ma ɗanmu izinin magana da ‘yar kawanci.
Na'am.
A tabbatar eh ba a mata miji ba, ba a fitar da miji ba, ba a yi alkawari ba. To tun daga wannan shimfiɗar, insha Allah, to ka sa ran in Allah da an samu na dacewa. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, wanda kurin sun daɗe suna yana zuwa taɗi wurin yarinya haka kurin ba wani batu, sai a ce wai za a zo neman, za a zo kawo gaisuwa. In wuri na aka zo ba wancan gabar, ni ba zan amince ba. Kuma ko sa da kai in wakilce ka, ni ba zan amince ba. In ka ga ka yadda, to kada wani abu biyo baya ka ce saboda ai madubi bai magana na cikin shi na motsi. Motsin cikin ake gudu kada ya motsa. Irin shi ne wannan. Ka ji gaba biyu, gaba ta uku, koron ai wani dan abokina ne na bashi wanci.
Na'am.
Ka ji gaba uku. Ta huɗu, a zo a nemi alfarma bayan ba a san ma ainihin tarihin shi yaron ba.
Ya rayuwar shi take?
Ƙwarai da gaske. Mai daraja manyan shi ne, mai kiyayewa ne, bai wasa da addini, ba wasan banza ta tare da shi. Sannan na biyar, gabar an gan shi da abin hannun shi, ba bincike ba kawai. Na ga mutumin da da kansa yake gamun yana rantsuwa, kuma makwatan sun gamun shi har gaban Iya mata shi mata duka ba. Proud yake, yana takama ba za a mai iskanci.
Ya jibge matar shi a gaban iyayenta.
Ƙwarai da gaske a gidan iyayenta. To ga mu wannan ina amfanin bashi aure. Ai ba kowane kashi ba ne najasa. Kuma ba kowane fitsari ba ne ke zarni.
Wani kashin bai da.
Ƙwarai, ai kashi akwai kashi kala uku duk an baka zaka shanye.
Na'am.
Kashin zuma ai kana sha. Turaren jira ana baka ka shafa a goshi, jiri ma ya kauce cikin kwala. Sannan kashin raƙumi kai maganin hawan jini shi da sauran abubuwa. Misali na ba da sata amsa.
Na'am.
To yanzu ka kira su najasa?
Na'am.
Yanzu haka in ana fiɗa saniya gudu ake a shanye fitsarinta don ka rabu da tafin har abada cikin ikon Allah.
Na'am.
Fitsarin saniya yana tattaka cizon sauro a jikin mutum.
Hmm.
Misali to ka min wayo na baka wannan sata Hausa na je za ba matsala, ka gane ko? To kullum idan za muna so ai an ce ne lalle lalle a tsaya a san wane ne wancan za ta aura ko wane ne wancan zai aura.
Eh. Na'am.
Ana iya samu dan ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, amma ina so in tabbatar maka irin waɗannan abubuwan wadda duk ake mata alheri tun daga farkon aurenta har zuwa wani lokaci da aka samu canji, wallahi ba za ta yi ko tari ba. Sai dai in ta bari ta ba ƙawayenta na banza da wafi ƙofa. Matan kaɗi ba faifai ba ne, balle a lankwasa shi ya miƙe. Kana lankwasa matan kaɗi zai kai saboda shi yasa ka ga ba ruwan kafa da zunguru za a ɗaura lalle. To amma kar ka manta ba ruwan hanci da kwalli. Kuma duk wanda ta samu tarbiyya ta ƙwarai da shi wanda ya samu tarbiyya ta ƙwarai ko bai da shi zai san lafazin da zai gama iyalin shi hankali ya kwanta. To ban ga dalilin da zai sa a je kurin a yi rumbaci ba tsoma hannu ka lashe romo.
Hmm.
To kullum idan irin wannan zai kasance to ya kamata iyaye su duba, iyaye su tsaya tsayin daka tsakanin da Allah su duba su wane ne yake son yarsu da aure.
Na'am.
Ai kullum addu'a ake ko Allah ka ba ƴaƴayenmu mazaje na gari, ko ƴaƴayenmu mazaje Allah ka ba su mata na gari. Ba wanda ke farin cikin ya aurar da ƴar shi yau ta gobe ta dawo. Ba mai farin cikin ɗan shi ya aure yau gobe ya rabu, sai dai in dole. Da zarar mutum ƙwarai ya faɗa gidan da ba na ƙwarai ba dole ya sha wahala. Da zarar yarinya ƙwarai ta faɗa gidan da ba mijin ƙwarai ba sai ta sha wahala.
Bayan kwakila maka duba halin da ake kai yanzu.
Eh.
Kusan abubuwa da yawa yanzu suna ƙara hauhawa sama, musamman ɗaukar abubuwa kayan abinci.
Eh. Eh.
Gashi samun ya karanci a hannun magidanta, yawanci akan shiga a fita ba tare da wani abu ba.
Eh. Eh. Mm.
Ba ka gani ne ya zama kamar wani makami ne da su magidanta sukan samu waɗansu su daga ciki sai su lakaɓe su ce ba to kina ma ji da a rediyo.
To ai wanda ke kama wannan matsayin hujja shi ke cikin wahala, wallahi mata ba za su shiga cikin wahala ba. Ina son tabbatar maka sai Allah ba ta za ta zuci ta samu kana'a ta kuma ta riƙe. Shi ko ga can din ya riƙe yana shan wahala. Ai mugunta ce fitsarin fako. Ya ƙi yin fitsari inda ƙasa za ta sha ya koma ya can wurin fako ya dawo jikinsa. Ina amfanin baɗi ba rai.
Dan yi baya baki.
To ka gani, to ya kamata magidanta su gane su ji tsoron Allah. Kullum abin da nake faɗa a ji tsoron Allah. Duk wanda ya sa Allah a zuciyar shi, Allah ya isa mai ta kowace kafa. Kuma yayin da za a kama wata tarena ita ce cikin wahala.
Sai mai renuwa.
Ƙwarai da gaske. Shi kuma mai mugunta fa yana kansa ne. Shi aure sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai kai bayanin shi yadda kuka zauna tiriyan tiriyan kai da kanka. To ina amfanin cutar da 'ya'yan bayan Allah? Sannan fa duk abin da kake ma iyalinka na cutarwa da wulakantarwa da daskararwa, to ka sani fa kai ma sai an mana ka. Kaga tun a nan ka fara jama naka a musu kenan kamar su yi auren. Akwai wasu da suka taɓa kamun ƙarar mazajensu, abin ba daɗin ji. Ɗaya ne kaɗai ya zama zakka a cikin waɗanda aka kamun ƙararsu. Ta ce ba ta bai ba ta abinci. Ta kawo min matsaloli na kace na ce za ki iya kawo min shi don ki maimaita min abin da kika faɗa, ta ce i.
Shi mijin.
Ƙwarai. Wala da aka kawo shi ƙarya take.
Ƙarya take warwas, sai da na roƙe shi na lallashe shi mai da ita.
Mai kan ƙara ita ce mai laifin ke.
Wallahi har ya kama wasu hujjoji. Da ƙarshe haka na je gidansu, ita yarinyar na zauna da mamanta, wanda na san maman dattijo arziki ce, amma ta bari ta biye ma ƙawaye na iska. Babanta mutumin arziki ne, Allah ji kansa, Allah ya masa rahama, na san shi kan yarsu. Kuma ita ce ta kawo min ƙarar. Ya ce wallahi inda bacin ni ne na kira shi ba zai zo ba. Shi ya haƙura ba, muka lallashe shi.
Hmm.
To irin wannan wata zaka ga ita kuma zaman haƙuri take, ta haƙuri baiwa Allah. To wannan haƙurin nata wallahi tallahi sai ya zama mata linzamin nasara, linzamin arziki, linzamin daraja, linzamin martaba, linzamin kima, linzamin da zai kasance mata ta zauna lafiya, kuma 'ya'yanta insha Allah sai kaga sun biyo halinta. Na ina so in riƙa roƙon magidanta mata su riƙa haƙuri da duk abin da mazaje suka yi musu, kar su tafi suna fallasa kuma mazajen nasu. Wanda duk abin da ake mata ba ta fallasa mijinta, ta dai san inda za ta kai koke a kira shi a kwaɓe shi, to in Allah da ko ba za ta ƙara kuka ba.
Na'am.
Ko an yi abu ma ta ga kurin ta bar ma Allah. In ko ta ce za ta je ta je nan ta ce mijinta kaza, ta je nan ta ce mijinta kaza, to fa ita kuma za ta faɗa cikin wani tarko na wahala. Don haka ina roƙo na amfani da irin wannan dama mun nuna ma magidanta mu sa haƙuri, mu sa kambun haƙuri, mu sa ƙaimin haƙuri, mu ɗauki dokin haƙuri. Ai kamar wani malami ne da yake ba da maganin mallakan miji.
Na'am.
In ko da za su ni na ce da ma magidanta mata za su ga malamin nan su yi ƙoƙari wallahi tallahi ko mota su sai mashi da karo karo.
To maganin ya yi ƙarfi ke.
Maganin magani ne na isa.
Na'am.
Ya ce a samo sauyar kaza, sassaƙen kaza, duka daga haƙuri sai tunani sai kyautata ma iyayen shi. You see? To kaga wannan wata hikima ce da yake kasan dama malamai.
To ina ganin wannan bidiyo ya ce a samu saiwa haƙuri da sassaƙen kwanciyar hankali da magana mai daɗi.
To ga su nan dai duka, ka gane, da magana mai daɗi da godiya da ya mai addu'a.
Na'am.
Kuma duk wanda ke ma iyalin shi addu'a wallahi ba zai taɓe ba. Haka duk iyalin da take ma mai gidanta addu'a, insha Allahu abin da ake tsoro ma ba zai zo ba. Allah ya cire shi ta nan, ya kautar da shi ta nan. Shi yasa kullum shi kurin na ga maka babu mai jure mazafin barkono sai tukunya, ƙasa wuta ciki barkonon ga marfi an sa a sama. Mu yi haƙuri, mu sa Allah a zuciya, mu roƙi Allah dace, ya Allah damuwar nan Allah ka janye mana, Allah ka ƙara zaunar da mu lafiya da iyalanmu, lafuzza masu kyau, addu'o'i na alkhairi, to shi ka ga duk abin da ake gudu Allah ya hana.
Mai anguwa, ɗazu maganar da kai na cewa wata ta kawo ƙara cewa ana mata kaza, a ga bisani da aka bincika sai a gano cewa magidanci yana iya baki ƙoƙarin shi amma renuwa ne da kuma rashin godiya Allah. Na san wannan magana na taimaka wasu mazaje da yawa da magidanta wanda kilan wasiƙar tana ƙorafi ne akan irin ɗabi'un da suke kwatantawa a gidaje cewa suna da shi ba su da shi, alhalin ba haka batun yake ba.
Tabbas. Eh, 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 eh.
Ire-iren waɗannan abubuwa da suke faruwa, wato akan sami yanayin yadda waɗansu lokutan matan kan kai ga matsayin da za su ƙwara maza kenan har an shiga cikin irin wancan babin da gashi ana kawo, amma su dinga kwatantawa tamkar ba na iska sun ba ke.
Ba na so da in faɗaɗa ne.
Na.
Wallahi adashin abinci take yi. Da ban so in faɗaɗa ba ne.
Adashin abinci kan yaya?
Eh, ɗanyen da ya siyo.
Sai a auna loka biyu ko uku uku ko ɗaya ɗaya.
Eh, adashin shi da ban so in faɗaɗa ba ne.
Eh, to.
Adashin abincin ake. Wanda duk aka tara ma ita sai da ta hidima gabanta, saura kuma wannan in zagayen ya zagayo kanta, haka suke.
To ni ban gane ba uwa. Kamar yanzu misali a ce an auna loka 5.
Ana adashin kuɗi ko ba a yi?
Shi kuma sai ana adashin kuɗi.
Ina zuwa. Ana adashin kuɗi ko ba a yi?
Ana yi.
To shi wallahi daga rabin buhu sai buhu yake sai wallahi.
To.
Ba ana da adashin kuɗi ba ko ma na gida ne a haɗa a ba wani ko to haka suke su yi wannan adashin abincin kuma su je su sai da su hidima gaban su.
A haɗa a kwashe. Mm. To.
Akwai wanda ita kuma ta kama ƙarar mijinta. Wallahi da ta gama gamin na ce tsakaninki da Allah in na sa ya zo nan za ki maimaita abin da kika faɗa? Ta ce eh.
Wallahi da aka zo da shi, wallahi akwai abin da bata faɗa ba da ba da ta faɗa ma.
Na laifuffuka.
Eh wallahi aka maka rufe shi da duka. Bai wa Allah tana a mai haƙuri kuma da Allah a yafe mashi. Ka kalla irin waɗannan abubuwa. Wata daɗi ke mata yawa ta bari shirme, wata ƙawa yake saka sa. Dalili su ita tana da abin da ƙawaye ba su da shi. Za su yi mata gurguzun da zai gurguza ta. Menene su koma bawan bawan karatun nan kama. Ita da shi ta zo sun zuga ta, ta rasa. Wallahi ni na ga wadda a dalilin anko auren ta bai yi ba. Ƙarshe ya ita kawai aure da ta ce ke mu ne za mu miki anko wanda zai iya, aka ce an fitar da ita cikin kawai. Aka kore ta ba aka mata fatali ta haƙura. Ƙarshe da ita Allah ya auren.
Kawar.
Ni ba a yi da wancan ba.
To a iya cewa zakaran da Allah na fara cara ke.
Ko ana mazuru ana sha wasu yayi. Ai duk mai arziki ko akwai na sai da ruwa. Tun da sa baka ya fi a rataya. In abu ya kasance ana so ana kaiwa kasuwa akwai matsala.
Wannan ƙawa ta sha lugudan karin magana kala kala wurin ƙawayenta kuwa.
Ka gani?
A ce ta yi yankan baya ta aure mijin ƙawarta.
Eh.
Ko saurayin ƙawarta na ba ɗaura auren ba.
Har da iyayenta mata suka goya mata baya. Ka gani? To irin wannan ina amfani shi. Amma duk abin da za mu yi Musa Allah a zuciya, mu nemi yadda Allah, mai ƙoƙari mu burge Allah. Ba wanda ya isa ya burge mutum ya zauna lafiya, ƙarya yake shi wallahi. Kai ƙoƙari ka burge Allah, in ka burge Allah shine zaka zauna lafiya. Burgewa kai ƙoƙari ka burge Allah shine zaka zauna lafiya. Amma muddin ka sake ka ce wai so kake ka burge mutum, to akwai wahala.
Allah shi kyauta.
Akwai wahala. Sai mu yi ƙoƙari mu komi mu sa Allah a zuciya, mu nemi yadda Allah, Allah ya tallafa mana, Allah ya ƙara amince mana. Duk abin da muke tsoro mu roƙi Allah ya hana aukuwarsa. Abin da muke nema Allah sa da mu shi cikin sauƙi, to shine zaka ga ana zaune magidanta. Ka ɗauki iyalinka ka faɗa da ka faɗa, kar ka yadda kai mata dungu ta kama hannun, in ka miƙa da hannun ka ya samu. Kar ka yadda kai sai dai rashin ka ta sani, to akwai matsala. Kuma idan shi za ai duk wanda ake mata ta san ana mata, in daga baya wani abu ya to kamun nan wallahi wata ƙarya ce ta shigo ta gano. Ƙwarai. Yanzu ina so nuna maka wani abu da ka zo sani, da wuya ka ga miji ne da lafiya mata ta gudu ta bashi. Wallahi da wuya. Ban ce maka ba a san ba, amma da wuya. Amma maza nawa ke ne matan su ba su lafiya dan rashin tausayi da kyautata ma ɗauki iyayen nashi kai ta gidan iyayen ta je ta warke ya da ita.
Wakilin ma mai taya ta aiki ne a gida, inda wasu lokuta za ka gidan ita kaɗai da cikin gidan.
Ni na san man da take da 'ya'ya samari da 'yan mata, ma ba ta lafiya mijinta ya ɗauke ta kai ta wurin iyayenta.
Bayan ta haifa masa samari da 'yan mata.
Eh, wai hadisi ya karanta.
To.
To tunda da yake ni ba malami ba ne shi yasa ban kari ba.
Na.
Amma dai tunda muna tare da malamai kaga shi yasa. Kai akwai wanda ita kuma ta ce ai bai auro ta dan ta dafa mai abinci ba. Sam.
To he me za ta dafa?
A ya siyo mata abinci kurum.
Ta kalli talabijin kawai ta hira. To. Ita ma hadisin ta gano?
Shi ma wannan mun daɗe muna shari'a, Allah dai mu auren albarka dai malam dai muka samu Allah ya taimake mu abin ya sassa. Ina gaya maka irin iyaye mata dattawa waɗanda suke ƙoƙarin sulhunta aure, Allah yawa da su wallahi cikin al'umma. Sai yasa zaka ga sai ɗaiɗai ake zuwa magana aure kotu. Duk waɗanda suka zaka ga shi yasa kaga kama tun daga hakimanmu, dagatanmu, masu unguwanninmu, dattawan mata unguwa da wasu malaman, wallahi duk sun rage matsalolin zuwa kotunan magana aure. In dai sun sani.
Na'am.
Majalisa ta kamar kotu, majalisar mai girma sarkin mu kamar kotu, mai girma hakimi, majalisar shi kuma kotu, sulhu ne. Dama kuma ya sulhu alkhairi ne. To in dai za a yi shi domin Allah, ba domin a ci da wani ɓangare ba, sai kaga an samu nasara. Shi yasa kaga ita masarauta daban take. Masarauta kowa nata ne, sai dai wanda ya kita don son zuciya. Amma kana son zaman lafiya da jin daɗi da annashuwa, to kai ka tabbatar duk inda Allah sa ka faɗa a masarauta ka yi ta.
Na'am.
Kaga dai na farko ina ƙara faɗa, ba yadda za a yi a tsinci kuɗi a kan mai unguwa a ce ga kuɗi an tsinta.
To ba ce ka muku isa daga tallan kuɗi ba.
Ba za a tsinci kuɗi a kama mai unguwa ba, za a ci kuɗi a kai ma dagaci ba, za a tsinci kuɗi a kai ma hakimi.
Sai dai an tsince kuɗi, an tsince mutum ne ba shi da dangi.
In kuɗi aka tsinta ko labari ba ka ji. In ma hanyar in aka hanyar zuwa mai gidan mai unguwa ne ka tsinci kuɗin ma canza hanya za a yi.
To shi mai wato kila ku da yake na al'umma ne ba ku saba da kashe kuɗi ba.
A ai shi dama mai unguwa saboda zaɓi ne na Allah, kuma Allah yake riƙe da shi, to shi yasa duk mai unguwa da dagaci da hakimai zaka ga cewa ba mai tsintar kuɗi ya kai musu. Ko a tafi ko shadda ko leshi, kowa ya tsinta ba zai kai ma masarauta ba ya ce gashi a tsinta. Amma ina son tabbatar maka masarautar mu ta Sabon Gari an sha tsinto, kai an tsinci yaro a Maraban Jos an kawo mana masarautar mu ta Sabon Gari. Kuma inda za ka samu masu unguwanni ko daga tai za ka ci za ka sun ga maka duk inda aka za a ɗauko musu tsuntuwa daga nesa.
To rikicin auren ma kukan shiga tsamo tsomo dan a samu daidaito.
To ai mu dama na al'umma ne, ai duk masarauta in ka ji ana bari ka ji, ai dama can gatan al'umma ka gane da Allah ya ba su, to shine masarauta.
To irin wancan tarin ƙorafe-ƙorafe da ake samu tsakanin mata suna mazan ne, mazan ne suna matan ne.
Eh.
Tunda kuna yawan karɓar irin wannan, a fahimtar kasuwa suka fi aikata ba daidai ba a cikin gidajen aure a wani
Mafiya lokuta 'yan iska mazan ne wallahi. Ai mazan wasu da yawa son su ake da yawan gaske suke autar da wasu abubuwa ga irin waɗanda na shiga tsakani wallahi.
matan na son su da yawa.
Wallahi tallahi, ai gani na ga wani na ce san da take maka ne yawa yasa kake ci mata mutunci kake wulaƙanta ta.
To yan uwa, ai hukunci kawai saboda ana son mutum ba wani abu ne kila
Na kuma ga mishi ya ji tsoron Allah. To a baka je aka ce in daɗi yawa mata take ce miji baba, ka manta da wannan?
haka.
Na a'a, ni ina faɗa maka na auna ne da irin waɗannan matsalolin da aka kamo.
Irin abubuwan da ake kallo tsakanin magidanta, mace ta kawo ƙara.
Wallahi ba na ce matan ba sa yi ba ne, amma ai yanzu na ga maka wata ta kawo ƙarar mijinta, amma da bincike ka bincike ita ce mai laifi.
Na'am. Na'am.
Da ƙyar na roƙe shi na lallashe shi ya mai da ita. Kai yadda na gaito ma abokan arzika masu taya mu sulhu muna nan da su. Duk wani basarake yana da abokan tashi sulhu suna nan.
Sannan ka samu daidaito.
Wai aka yarda ne yarda ya mai da ita. Ba na ce wai matan ba sa laifi ba ne, a'a, amma wani abin da ake musu bai kai a yi musu shi ba.
Bai kai a hukunci ba.
Eh, shi yasa zaka gani yawanci masu wasan kwaikwayo suna ƙoƙari suna nusar da magidanta. Akwai matar da ta turke mijinta sai da ta kai shi bango ya mata saki uku.
A fim, a fili to.
A fili ne ƙwarai. Ya ta kai shi bango ya tun an yi ɗaya. Kai saboda magatanci na ƙarshen da za su sai da ya ɗauke ta suka je umara don a samu natsuwa, yana son ta. Amma ita dole a kori uwar gidan. An saku, amma ina tabbatar da Allah ya jarabce ta sai ta biyo hanyar da yake wucewa ya je wurin hidimominsa ta gashi hankalin ta ya kwanta.
Tunda an riga an rabu.
Eh. Kuma tsautsayi ya ritsa ta yi auren sake mutum wutar ta kama ta. Wanda ta auren bai sake ta ba.
Ta maƙale kenan.
Eh, ta tafi gidansu ya kwashe kayanta ya tafi wani wuri je ɓoye. Sai dai yawo wasiƙa duk ƙarshen wata da ‘yan kuɗi ya ce ta ce ba ne.
Yana mata
An so ya an yadda za a yi a gano hanyar da wasiƙa ta biyo, to ya wasiƙa ce ya kai ta gidan abu nan, gidan kai wasiƙu.
gidan waya.
To kowa da nashi, amma wani shi ke da ba ina kare mata ba ne ba, kuma na ce wai a'a, ina la'akari da irin abubuwan da suke so. Ba wai ba a san ba, na san. Ai na ga maka ga wannan daɗi mata yau. In ba daɗi ba me ka hauka? A dashin abincin da ke rufin asirin ki.
A kwashi loka ɗaya biyu a zuwa mai adashi.
Eh.
In nata kwasan ya zo kuma kila ba ta sama mijin ba.
Idan to bai san ma ana ɗiban mai bahirar da ya kama.
Tunda dokoki
Saboda abin da yake nuna min shine na ƙarshe da ya kulle gida fita.
to.
Kan ya dawo ta dawo, da ta dawo kuma wani abu ya dawo da shi. Ya ga shi ya share falo, me ya kawo shinkafa tun daga wurin da take aje ta biyo haka yar, me ya kawo haka? Ba girki take ba a lokacin. Aka hauka maka mai. Mutanen gida suka lallashe shi.
Masu mutanen gidan sun san abin da ake, tana a gaban su ake.
Na'am.
To haka rayuwa take. Amma dai kullum roƙon da nake, mu ji tsoron Allah, mu sa Allah zuciyarmu, mu ƙoƙari mu burge Allah, Allah ya amince mana, Allah taimake mu, iyalanmu mu kasance tare da su, banda dungu, banda wulakantarwa, banda kyara. Yanzu kaga, yanzu misali, ina so in ƙara ga maka, sai kaga magidanta nawa ne wanda suke da halin koma gida su ga kwalle yamma.
A cikin iyalansu.
Eh.
To kilan saboda yanayin aiki, wani lokaci kilan ofis zai riƙe batun har gefen nan magariba.
Ah, ai ka iya dan kira waya, ka dan kira waya, ya suti, ya an wani lafiya, a dalin lafiya lau, duk ana wannan duk ƙara koron shaɗan ne.
Ko kuma
A ita wannan kalmar ta sweetie and darling ba za ta yanku ba.
Na'am. Takan ƙarfafa zumunci tsakanin ma'aurata.
Ƙwarai da gaske, tana ragargaza shaɗan ne.
Na'am.
A sweetie, ya aka ne, darling, ya office, ya kasuwa, ka darling, ka sha rana ka sweetie.
To ya kamata ya fara wani shi ne ko ita ba ka gani idan magidanci ya fita gidan shi ba a bi shi da irin addu'o'in nan ba, a dawo lafiya, Allah ya tsare ka, Allah.
To ai ka ji farko, ai shi ne, ai ka san kan fuska hanci sirrin haƙura ko leɓa ne.
Ta yaya zai iya samun na sauƙin zuciyar shi har ya kira ta da rana ya ce mata?
Ni da zarar lokacin kiran da zan yi, in ban kira ba ne za a kira ni. Tana kiran ce asuji, ya aka yi, kina kicin ko iko Allah sannu da ƙoƙari.
To abin ma har manya ma ba sa na ɗauka ko yara ne batun su.
To ai ita lobayya ba maganar manya da ƙanana, kowa ne.
To
Domin duk girman ka in ba kwanciyar hankali a gidanka ba za ka ji daɗi ba. Ko ba haka ba?
Na
Ai magana wai sweetie, darling, ba my love one ma duka ba wani magana wai to ina magana tsoron ana kana so komai ya saisaitu, kai ma ka ji daɗin ma ibada, Allah ya amince maka.
an tsufa ko ba tsufa ba.
Maganar gaskiya ɗaya ce malam, maganar gaskiya ɗaya ce. Kai kuma wani zai shiga gida yadda ka san ɗan ƙaramin zaki ya shiga dunkum kurum bayan ko tun daga can za ka rangado addu'ar shiga gidan ma, ko shaɗan ba zai biyo ka ba.
Na.
Wanda za ka gama in ma ba yara ma runguma ka za a zan da zuwa a shi abin da ka zo da shi, ko ba ka zo da komai ba ma an tarbe ka, an karɓi hularka, an ajiye babban rigar ka, an ajiye gefe, an ba maka fifita, an ba wuta. To ta ina shi dan zai samu kafar da zai zo har a zo ana irin wannan abin nan?
Hakan ce wasu matan suka matsa mazan su in za su fita namijin sai yayi da dabara ya waiga ya tabbatar da hankalin na ya fuskaci gan shi ya ba a waje.
Shi ya ja, wallahi shi ya ja, shi ya ba da ƙofar a matsa mishi.
Saboda kila matsa mashi da take yi. To ta yaya zai ba da ƙofa da kanshi?
To ba rami mai kawo rami, ba rami mai kawo rami kula. Na faɗa maka gaɓoɓi biyar can baya. Kuma waɗannan gaɓoɓin suna nan, ina faɗa maka ba ina kyaran maza ba ne. Ba kuma goyon baya ta nake ba ko don wani ba, a'a, ita magana gaskiya akwai mazajen da wallahi tallahi haƙuri suke da matansu. Na sani sosai ƙwarai da gaske. Akwai wanda ta kama ƙara mijinta a lokacin mahaifiyata na rayu, mahaifiyata hakuka ta na hawaye na baƙin cikin abin da ta faɗa ake mata.
Takaicin ɗabi'an mijin.
Eh, na kira shi ya zo, da yake karanto min abubuwa, na ce kai tsakaninka da Allah ka aure da ƴaƴan maka haka zaka ji daɗi? Kai in aka yi maka haka zaka ji daɗi? Ma'ana ya ka ce ka aure aron wani abin da kake? Ya ce za a gyara. Na ce ka ji tsoron Allah, in ba ta son ka wallahi ba za ta kai ƙararka wurin da za a sulhunta ku ba. Ai na ga maka wanda take so ya da kori kishiyarta, ita ta zo ta samu a gidan. Da na matsa da bincike ma uwarta ta huɗu ce a gidansu.
Ita kuma ba ta son zama da kishiya.
To ai su ma ba zogale bace balle a ba ne kuliya ce. Shi yasa ka gani duk laushin garin ƙasa bai kyau da fada, domin auduga ba bread bace balle a yaga ce. Kowa da nashi. Ungulu ta taka mushi, ta ce kowa da nashi,
Ita ma ta samu nata.
ta samu nata. To abin da nake dai ƙara jan hankulan mu, mu ji tsoron Allah. Duk zaman da muka da iyalin mu za mu yi bayani ɗaya bayan ɗaya, za ta yi, zan yi, za ka yi, za su yi, za mu yi duka.
To me tabbatar
To mu ji tsoron Allah. Ko da iyalinka ba su kyautata maka, kai ta addu'a Allah shirye da su ya gane da su. Ke kuma ko da mai gida bai kyautata miki, ba da fallasawa,
a bar shi a ciki.
a ta addu'a Allah zai magance abu bil haƙi. Saboda me fallasawa kuma can ma shi ɗaya sake samun wata kafa.
Allah shi kyauta. Ya gwagwar masu kallon mu da sauraron mu kafin ƙara waiwayan zauren.
Magidanta mu ji tsoron Allah.
Mai kallo da sauraro, yanzu kake tare da mu, kana tare da shirin Mai Gida Barka da Rana kenan da ke kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa mai albarka ta DITV tare da Rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari da Gasa. Kuma a cikin zauren namu a wannan rana muna tare da mai anguwa Sadiq Hamza, mai anguwan Zango, sabon garin Kaduna, kuma shugaban gwagwarmayar karɓo ma al'umma 'yancin su, da muke tare da shi a nan cikin garin Kaduna. Mai kallo da sauraro, za ku yi tura mana saƙo wai Allah na shawararka ko shawararki akan yadda zamantakewar gida zai gyaru akan lambar waya ta 08034891544, a 08034891544. Kafin mu waiwayi zauren, bari mu waiwayi masu kallon mu da sauraron mu da suka tura mana sakonnin su. Wannan mai wasiƙa namu daga shafin Mai Gida Barka da Rana WhatsApp kenan ke cewa, "Assalamu alaikum, shawarar Mai Gida Barka da Rana, jinjina da fatan alkhairi a gare ku. Allah shi ƙara basira da kuma hasken wato hikimar gane da magidanta haɗarurrukan wasu abubuwa da ke baibayin gidajen iyali, da fatan za ku tashi lafiya." Daga Aisha Mama Safwan da ke Askulaya Kaduna. Dr. Isa Hamza da ke layin Hakimi daga gasa Kaduna cewa yake yi, "Assalamu alaikum, jinjina a gare ku Usman Shehu Shagari ga kai da mai anguwa, Allah ya saka da alkhairi da irin wannan faɗakarwa da mai anguwa ke ta yi mana. Fatan zai koma gida lafiya. A gaishe min da Dr. Hakim Babu Ahmad Yariman jama'a. Allah ya ƙara girma da ɗaukaka." To insha Allah Dakta mana jinka a irin wannan lokaci. Dr. Isa Hamza layin Hakimi daga gasa Kaduna. Usaina Ahmadu Doka da ke birnin Saudiya ta ce, "Assalamu alaikum, ina yi ma bako wato mai anguwa barka da zuwa. Allah ya ba da ladan wannan tunatarwa." Aliyu Abu Safwan da ke da gasa ya ce, "Muna wannan zaure fatan alkhairi a daidai wannan lokaci da ake gabatar da wannan shiri namu mai farin jini." Murjanatu da ke NTI a nan cikin garin Kaduna ta ce, "Assalamu alaikum, barkanku da rana, ya aiki, Allah ya maku jagoranci, ina ma mai anguwa barka da zuwa. Allah ya sa ya koma gida lafiya." Murjanatu da ke NTI Kaduna. To Maman Khadija da ke birnin Saudiya ita ma take cewa, "Assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ku. Ahalin wannan gida na zauren Mai Gida Barka da Rana WhatsApp da kuma masu sauraro a duk duniya. Muna fata magidanta za su ɗauki darussa kuma su yi ƙoƙarin yin aiki da abin da ake faɗakar da su. Fatan alkhairi, fatan za ku tashi lafiya." To ai sai mu ce muna godiya ƙwarai da gaske da tunatarwa. Wannan mai sako cewa ki, "Salam, ina muku fatan alkhairi da wannan faɗakarwa da kuke yi, Allah ya ƙara basira, amin." Sako daga Abdulrazak Baba Sa'idu Sunna da ke Barna Unguwan Bardi a garin Kaduna ce, da fatan za ku tashi lami lafiya. To muna godiya Baba Sunna da ke Barnawa Unguwan Bardi. Wannan mai sako kuwa cewa yake, "Salam shirin Mai Gida Barka da Rana, jinjina da fatan alkhairi a gare ku." Daga Bahar Mai Shago hanyar da gasa, a gaskiya kuna wayar da kan magidanta sosai, Allah ya saka alkhairi, fatan za ku koma gida lafiya. Fatima Bello da ke sabon garin Kaduna ta ce, "Assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ku, muna tare da ku 100%, Allah ya ba da ladan tunatarwa da kuke ta yi mana." Shi ko wannan mai sako cewa yake yi, "Assalamu alaikum, ina muku fata alkhairi, muna jin daɗin wannan shiri ƙwarai da gaske. Allah ya mai da bako gida lafiya. Ku ja hankalin magidanta da su daina yawan dukan matansu. Wato idan sun musu laifi akwai matakan iri-iri da ba sai ka kai ga duka ba. Hakan yana kawo tozarci ga matar da kake duka, kuma zai kawo tozarci ga yaranku da kuka haifa. Ku tashi lafiya." Sako daga Yakubu Manci da ke da kowa nan cikin garin Kaduna. Shi ko na mai sako cewa yake yi, "Salam, fatan alkhairi a gare ku, suna Nasiru Salihu Lafiya da Merai da ke da gasa a nan cikin garin Kaduna." Nasiru Salihu, muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan mai sako ta, "Assalamu alaikum, ina muku barka da rana DITV. Gaskiya duk magidancin da zai bar gidansa da yunwa gaskiya baya tsoron Allah.
Duk wanda yake tsoron Allah ba zai bar iyalansa cikin yunwa ba. Allah ya sa su mu dace, amin. Daga Yahaya Bros Gombe da ke jihar Gombe. Yahaya Bros, Allah ya sa su magidantan su gyara. Mai gida, barka da rana, salamu alaikum. To Shagari da kai da babban bako da kai mana babban kamu a wannan rana, muna miƙa gaisuwa gare shi. Allah ya sa ya kuma gida lafiya, Allah ya taimaka, ku tashi lafiya. Daga Hajiya Aisha da ke Jabi Road. Maryam Maman Faiza da ke haɗe Dan Mani ke cewa salamu alaikum su bai shau Shagari da gasa, kai da mai anguwa, barkanku da ƙoƙari da barkanku da rana. Magidanta masu irin wannan hali ba su kyautawa kansu ba, kuma ba dubara ba ce, ba kuma hikima ba ce. Ka tsaya ka nema matanka ƙarya, ana wanke ƙwarai yau don gobe ne, kai ma ka ji daɗi. Allah ya sa a gyara. Daga Maryam Maman Faiza da ke hayin Damani. Usman Sautul Kalam da ke da gasa ya ce Usman Shehu Shagari, barka da rana, ina ma bako barka da zuwa. Allah ya sa waɗanda ake domin su za su ji, za su kuma ƙoƙarin su gyara waɗannan ɗabi'u nasu. Zuwairiya da ke hayin Ɗanmani, fatan alkhairi ke ma gare ki, kamar da kika ce ki ne mana fatan alkhairi, to muna godiya ƙwarai da gaske. Shi ko wannan mai sako shi ake assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi daga Halima da ke Tudun Wada a nan cikin garin Kaduna. Wannan mai sako kuwa cewa take salamu ya yi ma dawaki, ok to ma dawaki da mai unguwa Sadiq, Allah ya saka da alkhairi ya sa mu gane. Ya kamata dai ma'aurata su san cewa zaman da suke yi ya zama yan uwantaka, ba wai ka zo na zo ba. Kuma tsakanin da Allah hiran juna a waya yayi a yi maganganun soyayya suna da matuƙar tasiri wajen kara danƙon soyayya komai girman ma'auratan. Da fatan za ku tashi lafiya daga Maman Nana da ke Charanchi Road. Su ma ta taɓa musu inda ke wasu kai. Salam, barkanku da rana, barkanku da aiki, daga Alhaji Bello Amfani Communication, kasuwar Kawo da ke nan garin Kaduna. Alhaji Bello, sai mun ce muna godiya. Shi ko wannan mai sako ta ke salam, Allah ya albarkaci wannan majalisi. Tabbas wannan zance haka yake faruwa, domin haka ya faru inda aka sami saɓani tsakaninta da kishiyar, ba mafa da mijinta ne aka sami matsalar ba, amma iyayen suka yi abin da suka yi abin da ya kata, suka bar maganan hannun ƙawaye har sai da suka ga aure ya mutu. Ko mijin yana ƙaunanta, yana kyautata ma matar daidai iyawarsa, don karatun da ta yi shine ya ɗauki nauyi ta inda ta sami damar haɗuwa da su waɗancan ƙawaye. Yana da kun a yi ma iyaye huɗu ba akan irin wannan ɗanyen hukunci. Daga Sani Hayin Banki da ke nan cikin garin Kaduna, ya ce ku tashi lafiya. Saratu wato Dogara da ke Ɗanmani ta ce da fatan za ku tashi lami lafiya. To muna godiya Saratu Dogara da ke hayin Ɗanmani. Ma gwagwarin da wayoyi cikin zauren nan kafin mu ƙara waiwayan su masu wasiƙu da ke ta bulbulowa. Shawancin da wato ɗan Baduko da kuma ita mai batun waya Maman Nana da kuma shi wannan mai wasiƙa na ƙarshe da yake batun yadda iyaye suke bari wato ƙawaye suna shigowa cikin matsalolin gidajensu, gidajen 'ya'yansu, har ta kai ga abubuwa da yawa sun faffaru, kamar da ya ce wancan miji yana ta ƙoƙarin kyautata ma gida, ita kuma wancan ta ce lalle kiran wayan nan fa yana da matuƙar tasiri wajen gyara zumunci tsakanin mata da miji.
Shagari, kamar yadda na ga maka, ni Allah ya sa gaskiya ina da sha'awar ganin kwalle yamma.
Wato akwai wani sinadari a cikin kwalliyar.
In dai ba wani abu ya riƙe ni ba, to insha Allah ƙarfe 4:30 nan
Za a shiga gida.
zan je gida, an yi sallar la'asar, an rangada wanka danni, an kwalliya yadda ka san rana ta zo. In je in kalla, in ji daɗi, in yaba, in yi kuma addu'a Allah ya ƙaro min abin da zan ƙara kawo na kwalliya. An wargaza tasirin shi a nan wurin. In ba zan samu zuwa ba, wallahi da wuri zan sanar.
Yau ba dawowa gida.
Eh, ba zan dawo ba.
Mana tabbatar maka ba da tsayin lokaci ba za a ɗauki hoton kwalliyar da aka ma turo mu.
Sai dai ka gane ma idan ka dan ka samu nishaɗi.
Eh, ƙwarai da gaske.
To akan samu magidanta a wannan zamani da suke irin wa'annan abubuwa wanda kilan tasirin
To ai na ce maka abin ne a zuci da zomo ya auri giwa, aka ce na za ka yi ta a zuci.
da kilan maki anguwa matan sun rinka yi ma iyalan mazan su kan su fita yadda ake ma gida, kilan da su rinka tunawa da matansu kafin su shigo gida.
To ai shi to ai dalilin wannan zauren kenan ai.
Na'am.
A fa'idantar, a yi nasiha, a wa'azantar, a kira magidanta su gane fa hanyar kaɗan ce za a bi ta a zauna lafiya.
Dan wani magidanci sai ya fito da ya ce yara ku ɗauko mu hula na manto ta ɗaki.
To dan Allah to ina to ai ta shi sa ta ba da ba ta kuce.
Shi ba zai iya koma gidan ba.
Kaga ko muciya ba za ta yi magugi ba.
Ha.
Zan kira in ce my sweetie, ta ce my darling, ce ba zan samu damar dawa.
Na'am.
Kuma in lokacin da nake koma gida tare muke cin abinci da su.
Na yamma.
Eh.
Shi ma ci abinci akwai wani sinadari a cikin shi ne da ke ƙara danƙon.
Wani sinadari ne na ƙara ragargaza tasirin shedan da kausar da duk wani abu da ka iya ɓata zamantakewa.
Na'am.
Hannunka na taɓa nata, nata na taɓa naka.
A kwano guda.
Ƙwarai da gaske. Kuma yaranku suna kallo. Su ma suna cin abinci. To ta ina shedan zai zo? Har ce wai wani abu ya taso an kai ga dukan iyali. Tir da wannan tunanin.
Kamar yadda manci ba da ko ya ce.
Ba na fatar har abada. Ina da wani ƙani. A zo neman magana a neman aure wasu yara mu, ya ce to banda bugu.
Yawa.
Ya ce banda bugu.
Eh.
Magana ce ta gaskiya, banda bugu. To ya za a yi fuskar da nake so ta gani wanda kuma Allah ba ni dama ta zama iyalina a ce in bige ta? Wallahi duk abin da ta mun zan roki Allah shirye ta ta daina. To haka nake so magidanta mu ɗauka. Duka ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Marin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. To idan ka mara ko ka duka ka tokara aka zo daidai gaban barin duniya za ka yi.
Ya ce magidanci ya yi kisan kai.
To kaga ina amfanin baɗi bare. To da Allah ina kira da magidanta dukkan mu gaba ɗaya, da iyaye mata da iyaye maza, mu ji tsoron Allah, mu sa haƙuri a zuciya. Duk mai haƙuri yana tare da Allah. Wallahi duk wanda mijin da ke haƙuri da iyalin shi tana cutar da shi, wallahi shi ke cikin riba. Haka duk iyalin da take haƙuri mai gida na cutar da ita, wallahi ita ce cikin nasara, shi cikin wahala ne. Domin duk saurin mutum bai tarwaƙiya. Ai tukunya a ɗaka randa ce, ko ba a zuba ruwa ba a saka. Ina kira ga magidanta mu ji tsoron Allah, mu kuma tsaya mu tarbinci ƴaƴan da Allah ba. Shine ribar aure, shine ribar zamantakewa. Ka mutu ba ka, amma abin da Allah sa ka haifa suna nan kullum addu'a. Kuma ina so in ƙara jan hankulan magidanta maza, kada a sake rikici tsakanin uwar gida ya shafi iyali, ya'ya. Shi ma nan wani bala'i ne. Me ruwansu?
Kamar yadda waɗansu magidanta suna fushi da mace, ‘ya'yan ma sai su watsar da su babu.
Eh. Ai akwai matar da idan tana fushi da mijin, ‘ya'yan take zagi, kuma mai gidan take zagi da
To, da hikima.
ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
Cikin ba za ta iya mai kai tsaye ba ne.
Wani abokina na raka shi yin wani abu a gidan shi, sai ya kira yaron shi, kai dan uwarka ina kiran ka, na ce kai ka zagi kanka ai.
Nauyi.
Me na ce dan uwar shi? Na me wai shi ma ai tana ce mishi dan uban shi, nace kai ka ba da ƙofar da take ce dan uban shi. Duk kullum ka ɗauki iyayen matarka iyayenka ne, wallahi tallahi ƙarya take. Wallahi tallahi duk magidancin da ya ɗauki iyayen matar shi iyaye ne, in dai ya ɗauke su haka, wallahi malam kar ka yadda ka zage ta, kar ka yadda ka mata kaskanci da tozarci da wulakanci. Lahi za ta kiyaye ka, kiyaye mata yan uwa, ka kuma kiyaye iyayenta ka gani. Ita kar ta kiyaye maka, wallahi cikin wahala za ta zo. Yan uwan nata za su zo su rama maka. Tunda wata ran ta yi a gaban su. Ke tsaya mu bai mana haka ba, dan me zaki mana shi haka? Shine. Kai dai ka tsaya tsakani da Allah kurun, ka zauna da iyalinka tsakani da Allah, ka nuna musu Allah ya ce, manzon sallallahu alaihi ya ce, to wallahi zaka zauna lafiya, kuma abin da kake so za a yi in dai ba abin da ya saba ma shari'a ba ne. Ai in dai zaka tsaya kai, kuma duk mai ma iyalin shi addu'a wallahi ba zai tabe ba. Haka dai dan dai tana mai gida addu'a, in za mu fito addu'a ake mana, Allah ya haɗa ku da halak, Allah kare ku daga haram, Allah kare ku daga dukkan abin da ake tsoro. Yadda kuka fita lafiya, Allah azurta ku da abin da za a je nema, kuma Allah da ku lafiya, ku iske ma lafiya. To wace addu'a kake so ya maka mafi wannan? To irin shi ne fa za ka ga magidanci ba ya yarda da iyalin shi 100% a ce ta mallake shi.
Nan ko sassaƙen biyayya ne.
Sassaƙen biyayya ne da tsoron da jikon tsoron Allah.
Mm. Na'am.
Ita kuma in tana yi mashi bai godewa, haka can zai je ya ta gode ma wata wahala ta daban.
Mm.
Magidanta mu ji tsoron Allah, mu riƙe iyalin nan namu, su ma 'ya'ya ne. Na ina faɗa ina ƙara faɗa, ai dace ne shafa ba su riƙa.
Mm.
Wani ya ce min shi ba da iska, wani ya ce to ai ban isa in ce maka wannan kalmar, amma ni na sani gare ka dai dace ne shafa ba su rikarka, gare ki kisha dace ne shafa ba su rikinki, kuma ko ki ko su haka ne. Tunda ita gwangwala ba a hauta a zauna. Na gama abokin haka ya ce shi ya zan faɗa mashi haka, shi a iskanci ne ma ka shafa ba su rikarka, da na mai fasara har kyautar kuɗi ya mana.
To.
Na ce mashi dace ne shafa ba surka, ya ce a iskanci ne in ba na tsotsai ba, to a mafarki ma za ka haɗu da surkarka. Na ce kwanta da na ce kullum addu'a kake Allah ya babanka albarka, zuwa babanka ya ce a an da na haifa. Ce to kai ba yar wani ka auro ba, baban iyayenta ne ba. Ya shiru. Na ce to dace ne mata ta ƙwarai, in kuma ɓangaren ta ne dace ne miji na ƙwarai. So da an dace, da an yi dacen shafa ban surka kuma aka yi dacen shafa ban surki, sai ka ga ana sweetie darling, lobayya ta yi kai lobayya.
Mm.
To ina shirme babu.
Na'am.
Kuma duk inda ake zaune lafiya sai kaga ƴaƴan su ma lafiya lau suke.
Da kyautatawa da biyayya.
Ina hankaltar da magidanci, ina kwaɗaita ma magidanci, ina jan kunyan magidanci, ina jan kunnen shi sosai, kada ya sake ya ɗauki hannunsa ya mari fuskar nan mai daraja, ya mari ya duci jikin nan mai ni'ima a gaban 'ya'ya.
Allah ya sa su gyara.
Akwai haɗari wallahi.
Allah shi kiyaye.
Akwai wani mutum dattijo ne, don a lokacin nan sa'an iyayenmu ne, nikinan ɗin shi ma taken sunan shi shine an kana cewa Allah ji kan baban shi zai ce ba amma ba sai dai Allah ji kan mahaifiyar shi. In ya faɗa ban jin daɗi, gashi kamar ya zan zara zare haka. Kai wata ran na mai tambaya, ya ce ana ruwa ƙarfe 2 dare, ana ruwa, bai san ma laifin da maman shi ta yi ma baban shi ba, ya mata duka, ya mata tsirara, ya koro ta waje, ya roƙe shi baba ka yi haƙuri, shi ma ya mai duka, ya koro shi waje, ya kulle gida. Ya ce tun da suka fita wannan daren ba su sake ganin, bai sake ganin su ba, sake haɗuwa da shi ba. Sai dai a darasa.
Allah shi kyauta.
Maman shi ita ta dinga ɗauniyar shi, ta kai shi makaranta har Allah ya yi soja.
Allah shi kyauta.
To.
Maman Wasila da ke Kagoro Close, mun ga saƙonki, mun fata alkhairi, muna godiya ƙwarai da gaske. Sauran Isa da ke garin Jigawa Dutse, mun ga saƙonka. Yake ta salamu, ina muku fatan alkhairi da fatan za ku yi wa mata faɗa akan an zo a sasanta su, ma ya ta ƙi yadda. Ta ƙi saukowa. Ina nufin yana nufin da shi karan kansa ne ko?
Eh, yana da gaskiya, ita ma sai a bincika menene dalilin sa ta ki ta sako din.
Sama da wata
Za ta sako amma tana so.
ya ce Allah ku ba ta shawara. Allah tana sauraron mu, da Allah ta yaƙuri da sauko. Angonta Isa da ke Jigawa Dutse yana nan yana ta lallashin ta da ba ta guri.
Insha Allah za ta dawo, ya bi da addu'a sosai.
Allah ya bata haƙuri.
Ƙwarai. Eh, Allah ya buci zuciyarta.
Amina mama nan da ke bypass, ke zo a latti, amma dai muna godiya ƙwarai da gaske. Nan za mu jada za mu shirin ma wannan rana. Godiya ga shi mai anguwa Sadiq Hamza da ya taya mu zama a cikin wannan zaure na tsawon awa guda. Godiya ga sauran masu kallon mu da sauraron mu da masu tura mana rubutattun saƙon text da masu bibiyar ma shafuffukan mu Facebook da WhatsApp, duka sai mu ce muna godiya. Godiya ga wacce sadan da ku a ɓangaren rediyo Aisha Idris Abdullahi, shugaban shirin a ɓangaren rediyo Idris Mustapha Usman, ɓangaren talabijin Suleiman Sani Muhammad, jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, ni dan wanku Usman Shehu Shagari da gasa da jagoranci gabatar da shirin ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Bisalam.
Kowa alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.
Da
Kama tashar DITV Alheri Radio, mita 97.7 daidai.
Kama tashar DITV Alheri Radio, mita 97.7 daidai. Kama tashar DITV Alheri Radio, mita 97.7 daidai.
Kama tashar DITV Alheri Radio, mita 97.7 daidai.
Kama tashar DITV Alheri Radio, mita 97.7 daidai. Kama tashar DITV Alheri Radio, mita 97.7 daidai.
Ni da sunan Jallalla ya tabaraka gatana, ka daɗa wani hawa zan tsaro baitina da fitar salatinka a gurin angon nana Muhammadu Rasulullah, bin sunnar kafa ne daidai.
Kama tashar DITV Alheri Radio, mita 97.7 daidai.
Assalamu alaikum, sallama zan faro wa farko. Jama'ar mu ku saurara, na kawo babban sako. Ga Alheri ITV, alheri ya zako. Mun ɗauka mu saurara tsarinsa akan daidai.
Kama tashar DITV